Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah ya tambaya cewa yawan ambaton Allah yana gyara zukata. Ai zuciya wato abokiyar Iblis ce. Iblis ne ke tare da ita koyaushe, kuma yana ta hura ta. Abin da yake kau da shi shine ambaton Allah. Inda za ka yi zikiri to zai dinga yankwanewa, zai dinga yankwanewa, zai dinga yankwanewa. Shi yasa Annabi alaihi salamu koyaushe a cikin zikiri yake alaihi salatu wassalam, baya bari. In ya zo guri ya zauna sai ce ni la astaghfirullah fil yawmi 70 marra, sai so 70 a zama ɗaya. Ana zaune sai a ce astaghfirullah astaghfirullah, in an jima astaghfirullah astaghfirullah, sai so 100 a zama ɗaya. Sannan in tafiya ta kama shi alaihi salamu, shi ma haka za ga duk inda ya ga alama hawa sai ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, haka zai ta yi. In aka zo gangara ya dinga subhanallah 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 subhanallah. To wannan haka yake alayhi salam. Kuma duk inda za a kaga sunnar sa ce alayhi salam, in za a yi idan zai hau abin hawa to fa sai ya addu'a, subhanallazi sakhkhara lana haza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Idan za a sauka daga kan abin hawa, matan ba zai so ɗora ƙafarsa a ƙasa ba, sai ya ce a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa. To in ka sa ƙafarka a ƙasa, Allah ba makhluqin da sai cuce ka. In akwai dabbobi masu illa ba cuce ka ba, in akwai shaidanu za su ka, in akwai yan fashi da wanda ba wanda zai iya maka wani abu. To shi ma da ka ake sauka da kan abin hawa. Sannan daga cikin sunnar sa alaihi zai yi tafiya, in ya hau abin hawa ya daidaita ya wannan, zai kabbara Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar so uku, ce subhanallazi sakhkhara lana haza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Sai ce Allahumma inna nas'aluka fi safarina haza albirra wattaqwa, muna roƙonka wannan tafiyar wato nagarta da tsoron Allah. Wa min al'amali ma tarada, duk aikin da za mu yi zama wanda ka yarda da shi ne. Allahumma hawwin alaina safarana haza, Allah ka sauƙaƙa mana wannan tafiyar. Waɗuwai anna bu'uda, Allah ka tattare mana nisan tafiyar ta zama ta mana sauƙi. Allahumma anta sahibu fi safari wal khalifatu fil ahli, kai ne abokin tafiya kuma a gida kai ne wakilin mu, ka wakilci iyali. Na na'uzu bika min wa'asa'i safari, duk wata wahala tafiya Allah muna neman tsaye da gurin ka. Wa ka'abatul manzari wasu ilman qalabi fil mali wal ahli. To wannan haka yake alayhi salam. In zai dawo kuma zai yi wannan, sai kuma ce ayibuna ta'ibuna abiduna da rabbina hamiduna. Saboda haka zikiri ko yaushe haka annabi alaihi yake da shi, sunan mutum zai ɗaukaka, abubuwa su ta tafiya, shedan ake yin sashi kuma ubangiji ya ta shiga cikin zuciyar mutum. Wannan haka ake. Ko tafiyar ma ake yi, in zai wuce wani gari alayhi salam, bayan wannan kabbarbari da ake a wajen hawa, tasbihin za a gangare, za a gangara, in za a gota gari shi ma sai an yi addu'a. Allahumma rabbas samawati sab'i wa ma azlalna wa rabbal ardina sab'i wa ma qalaina wa rabbar riyahi wa ma zaraina wa rabbash shayatin wa ma adalna inni as'aluka khayra hadhihi alqarya wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ahliha wa sharri ma fiha. Sai ka gota garin kawai. In kuma garin zaka shiga nan ka je, in ka faɗi wannan sai ka ce Allahumma habibna ila ahliha wa habib salihi ahliha ilaina. Allah ka so yadda mu a cikin zukatan mutanen garin gaba ɗaya, kowa ya zama yana son mu, mu kuma a garin kar mu so kowa sai salihi mutumin kirki. Haka yake alayhi salam. Ana so in fito da hikima a ciki. Habibna ila ahliha wa habib salihi ahliha ilaina, wato magani ne mai tarin ƙarfi kuwa. Saboda annabi alaihi salamu cewa da mu al'arwahu junudun mujannada, rawuka sojoji ne da suka yi sahu nan, wa'yan sun yi sahu, mata arafa min ha italafa wa mata nakar min ha iktalafa. Duk wanda suka yi arba to manufarsu ta zama ɗaya, za su so juna. Idan suka yi saɓani ba za su so juna ba. To da aka ce habibna ila ahliha, kai da kake sunnar kan sunnar annabi alaihi kace Allah ya sa Ƙaunarka a cikin zukatan mutanen garin gaba ɗaya, ka ba su magani, duk za su juye zuwa mutanen kirki. Kai kuma ka ce kar ka sa in so kowa sai salihi, kaga ka kare kanka, wanda kai kuma za ka kamu ba. Al'imamun Nawawi yana cewa wannan hadisin shine ma'aunin bugun zuciya na likita, amma a musulunci. In mutum Allah ya shiga cikin wani abu, to shine maganin da yake cikin wannan. Duk abin da Annabi sai faɗa akwai sako a ciki mai zurfi. To wannan shi ake samu. Dukan zaka wuce ka shiga ka musu wannan, sai samu alheri, kai ma kuma ka samu alheri, shari ba zai taba ka ba. To wannan abin da ake samu kenan. Suna ce ta Annabi sai yawan zikiri da ambatan Allah a kome zaka yi.